Masoyan Zainab mai agogo kuna ina? Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Wade Bullet ta YouTube. Muradin zuciya, muradin zuciya.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkamu da sake kasancewa a cikin wani sabon shirin na Muradin Zuciya, inda muke karanta muku littafin Mr. Bello, wallafar Jamila Umar. Idan mai sauraro na biyo da mu a shirinmu da ya gabata, mun tsaya ne inda muka ce bayan ya Muktar ya sanar da Bello cewa su Dada sun tafi bikin Anisa kuma za a ɗaura auren ne da Kasim, nan fa Bello ya tashi yana ta faman huci, faɗi yake yi, ta yaya za a haɗa auren wannan yarinya da manemin mata kuma ɗan shaye-shaye? Gaskiya idan aka yi mata haka ba a kyauta mata ba, kawai za a cuci yarinya ne da ƙuruciyarta. Ya Muktar ya hassala yana faɗa Bello cewar yanzu dama ƙiyayyar da yake musu har ta kai yayi musu ƙazafi haka, ya san kuwa hukuncin wanda ya wani ƙage akan zina. Duk yadda Bello ya so ya fahimtar da ya Muktar, amma ya ƙi yarda. Daga ƙarshe Bello ya ce masa su kam za su je ɗaurin aure Maiduguri, idan kuwa ba zai je ba to ya sha zamansa, amma baya buƙatar ya sake yi masa irin wannan banzan maganar. A tsaye ya bar shi wuce ɓangaren sa, shi ma Bellon ɓangaren sa ya nufa, ransa yana ƙara ɓaci ganin yadda ya Muktar ɗin ya nuna ya fi yadda da ɓangaren da suka cutar da rayuwarsa fiye da shi. Idan ya tuna hakan ransa na matuƙar ɓaci sosai. A ne muka tsaya, yanzu kuwa za mu ci gaba. Bai san lokacin da ya kwashe yana cikin banɗaki ba, da ya gaji ya yi wanka ya fito bayan ya ɗauro alwala. Wata jallabiyar ya sake sakawa, waccan ya bar ta cikin bucket ɗin da ke ban ɗaki. Shafa'i da wuturi ya yi, sannan ya yi addu'o'insa da ya saba. Gadonsa ya haye bayan ya cire jallabiyar, ya rage daga shi sai boxers. Jakarsa ya buɗe ya fito da ƙaramin laptop ɗinsa da ya canja a Malaysia. Kunna ta yayi, ya ƙara haurawa saman tsakiyar gadon sosai, ya saka ta a tsakiya ya fara shige-shigensa. Duk yadda ya so ya yi aikin, abin ya gagara. Duk da ko ya ci karo da saƙon farin ciki daga Jami'ar Bayero University Kano. Tun yana Malaysia ya tura musu takardunsa ta email, shine yanzu suka tura masa sun ɗauke shi lecturing. Yanzu suna jiransa ne ya zo ya karɓa appointment letter ɗinsa bayan ya zo ya yi reporting, domin dama tun kafin tafiyarsa ya saka wa ransa idan ya dawo zai bar koyarwa a makarantar sakandare ta Kwatarkwashi, zai koma wata jami'a a gida Najeriya, su ma su amfana da basirarsa. Tura kwamfutar yayi yana dafe kansa. Lokaci ɗaya Anisa ta faɗo masa a rai. Ya rintse ido yana tuna ta tun farkon zuwan ta gidan har zuwa lokacin da ya bar ƙasar. Tsiwarta, rashin kunyarta da tsoronta yake tunawa tare da ƙaramin bakinta. A ransa yana ji kamar idan ya bari aka aura mata Kasim ba a yi wa maraicinta adalci ba. Miƙewa yayi ya fara zagayen bedroom ɗin nasa, ya goya hannuwansa a baya, kansa ya ɗau zafi sosai. Ba shi da kowa in ba ya Muktar ba. Anisa kuwa ba shi da wata kyakkyawar alaka da ita, ko ma yana da shi zuwa yanzu lokaci ya ƙure. Kansa ya dafe yana tunanin mafita. Lokaci ɗaya wani abu ya faɗo masa a rai, sannan ya furta, "Sani. Yes, bar na kira Sani, zai taimake ni insha Allah tunda ya san komai." Da hanzari ya nufi wayarsa ya ɗauko contact ɗinsa, ya shiga laluban lambar Sani wanda ya yi wa saving da Sani Kaduna. Har sai da wayar ta katse Sani bai ɗauka ba. Tsaki Bello ya ja ya ƙara kira yana faɗin, "Don Allah ka ɗauka mana." Can ya ji Sani ya ɗaga yana faɗin, "A malamin makaranta, yau kai ne a gari?" Ajiyar zuciya Bello ya saki ya ce, "Sani, ya kake?" Sani ya ce, "Lafiya lau, ka dawo ƙasar ne? Don kwanaki idan ban manta ba ka ce za ka je Malaysia ko?" Yadda kai Bello ya ce, "Eh, na je, yau ma na dawo ƙasar." Washe baki Sani yana faɗin, "Masha Allah, sanda zuwa, an dawo lafiya?" Bello cikin kaguwa ya ce, "Lafiya lau, don Allah Sani, ranar Juma'a kana available?" Ya faɗa ya ji ko Sanin zai je ɗaurin auren ko kuma a'a. Sani ya yi jum sannan ya ce, "Gaskiya bana gari ma gaba ɗaya, Barna za mu tafi wajen ɗaurin auren wannan abokin aikin nawa Kasim, wanda na taɓa nuna maka hotonsa na ce ko ka san shi, shi ma iyayensa yan kamshi ne." Cikin farin ciki Bello ya ce, "Oh Allah sarki, na gane shi, ba wanda kuke zancensa kai da wani abokinsa akan ya cika neman mata da shaye-shaye ba?" Dariya Sani ya ce, "Kwarai kuwa malamin makaranta, baka da mantuwa. Shi kuwa Kasim Kabir je kamshi ba? Aiko zai yi aure, Kanuri zai auro ma," ya faɗa yana dariya. Gyara tsayuwa Bello ya ce, "Ah, to ya daina neman matan ne da zai yi aure?" Sani ya ce, "Ya daina mene? Sai ma abin da ya yi gaba. Yanzu haka ina bakin titi ne muke wayar nan, na ga wucewarsa a mota shi da wata. Ka san abin da ke bani haushi da Kasim?" Bai ba shi zarafin magana ba ya ci gaba da faɗin, ƙazantarsa ta yi yawa.
Ba ma zai tsaya ga 'ya'yan Hausawanmu ba, har da kabila da arna marasa addini. Kuma duk yadda yake faɗin yana son yarinyar da zai auro, wallahi bai daina kwana cikin maye ba. Kuma baya iya haƙura sai ya kwana tare da mace. Fi sabilillahi, me ake da hali irin na Kasim? Kwata-kwata ba tsari. Aini wallahi ina tausayawa yarinyar da zai aura. Kawo ta kawai zai yi, bakin ciki ya kashe ta. Bello ya ajiyar zuciya, takaici na cika shi, ya ce, "Gaskiya fa, to ba a yi bincike bane daga ɓangaren ita yarinyar?" Sani ya ce, "Wa ya san musu? Ka san yanzu ba duka aure ake wa bincike ba, in dai kana da naira Alhaji, ai ka gama magana. Balle shi naji yana faɗin ko matar wani yayansa ne ko kanwarta ne." Bello ya ce, "Okay, na ma tuna a ranar ni ma zan je Maiduguri wani ɗaurin aure. Ko za ka shigo gobe don Allah Sani, sai mu tafi tare." Shiru Sani ya ce, "Kash, gashi tare da 'yan ofis ɗinmu muka yi booking ɗin jirgi za mu tafi." Da sauri Bello ya ce, "No, karka damu Sani, ni ma nan zan mana booking ɗin flight, don Allah karka ce a'a." Ajiyar zuciya Sani ya sauke, sannan ya ce, "Shikenan, amma ni ban san wajen ɗaurin auren ba fa." Bello ya ce, "Karka damu, ba ga waya ba." Jin haka yasa Sani ya ce, "Okay, goben zan shigo jirgi zuwa Abuja, idan na shigo zan kira ka. Dama ai mun daɗe ba mu haɗu ba." Cikin jin daɗi Bello ya ce, "Yauwa, sai na ji ka." Daga haka suka yanke kiran. Gefen gado Bello ya koma ya zauna yana murmushin nasara. Lokaci ɗaya ya miƙe, laptop ɗinsa ya ɗauke ya kashe ya ajiye a kan side drawer. Ya koma kan gadon yana lullaba blanket. Bayan ya zuro hannu ya rage hasken ɗakin. Bai ɗau lokaci ba barci ya kwashe shi cike da jin daɗi. Washe gari kimanin ƙarfe 4 Sani ya kira shi yana filin jirgi. Shi da Malam Inuwa suka je ɗauko shi. Ko da suka dawo suka iske ya Muktar ya dawo gidan, dama meeting ya fita wanda suka gudanar a fadar shugaban ƙasa. Ko da asuba sun haɗa a masallaci. Bello na gaishe shi amma da ƙyar ya amsa kamar wani mai ciwon baki. Shi da Bello bai tanka masa ba domin yana ji a ransa ba zai taɓa bari Kasim ya auri Anisa ba. Ko babu komai in halayyarsa ta fito fili sai an fi ganin laifin ya Muktar fiye da na kowa. Ko da Sani ya zo har falon ya Muktar ya kai shi suka gaisa, ganinsa da bako ya sa ya saki fuska suka gaisa. Daga nan ɓangaren Bellon suka koma suka yi wanka suka ci abincin da ya sa Alheri ta hauro musu da shi. Sai da suka kammala suka shiga hirar duniya, sannan Bello ya gyara zama yana kallon Sani, lokaci ɗaya ya warware masa komai kuma ya sanar da shi irin taimakon da yake buƙatar ya bashi gobe idan sun isa garin Borno. Zaro idanuwa Sani ya yi cikin kaɗuwa da jin bayanan Bello ya ce, "Kai Bello, gaskiya ba zan iya yi wa Kasim haka ba, kamar na fito zarta shi ne a idon duniya. Kar ka manta an tare ne za a ɗaura masa aure. Kai, gaskiya Bello ba zan iya ba wallahi." Ya faɗa yana kallon Bello cike da wani tunani. Murmushin yaƙe Bello ya masa ya ce, "You have to do this Sani, kar ka manta Anisa za mu taimaka fa. Ni kuma na cire yayana daga zargi. Ya za ka ji idan mai irin halin Kasim ya zo neman auren ƙanwarka, alhali ba shi da kyawun hali kuma? Idan ka fahimci haka, ko da lokaci ya ƙure, za ka yarda a aura mata shi?" Tsuru-tsuru Sani ya yi sannan ya girgiza kai yana faɗin, "A'a, gaskiya ba zan bata shi ba kam. Bello baka." Hannu Bello ya ɗaga masa yana faɗin, "Babu ruwanka. Kai dai kawai shaida za ka bada, ni zan ƙarasa sauran aikin, amma tabbas ni Muhammad Bello Jikamshi ba zan bari a ɗaura auren Anisa da lalataccen yaron nan ba insha Allahu. Kawai ka yi min addu'a please, na roƙe ka Sani. Sani ya daɗe yana kallon sa sannan ya sauke numfashi yana faɗin, "Shikenan, Allah ya kai mu." Murmushin jin daɗi Bello ya saki har fararen haƙoransa suka bayyana a waje ya ce, "Na gode Sani." Daga haka suka ci gaba da tattauna batun. Sani na ƙara bashi wasu gurɓatattun halayen akuyancin Kasim, abin dai babu daɗin ji. Sai bayan sallar la'asar Bello ya karɓi key ɗin mota ya ja su suka fita yawo cikin gari. Shi ko ya Muktar tun ya yi waya zuwa filin jirgi. An riga an yi musu booking ɗin flight dukkaninsu har da sa Abba Kabiru da Kasim da Hisham da sauran abokan tafiya. Wannan nauyin Muktar ne ya ɗauke shi na zuwa Borno da dawowarsu ba tare da ya ƙara bi ta kan Bello ba. Bai san shi ma a nasa ɓangaren ya gama shiryawa goben ba. A can Borno kuwa washe gari ta kama Juma'a ne ranar ɗaurin aure. Tun jiya gidan sa Nisa suka shiga biki sosai. Idan ka ga Anisa lokaci ɗaya ba za ka iya gane ta ba saboda yadda ta ƙara kyau da haske, duk inda ta shiga tana haskawa, ga wasu sirrukan ƙamshi da ke tashi a jikinta. Fatar ta ta koma kamar na tarwaɗa saboda santsi, ta sha kyau kamar ba ita ba. Ita da Sibi kai ta aka yi wa ƙunshi ja da baki. Suka kuma je gyaran kai. Anisa ta sanya kayan alfarma sosai na cikin kayan da Kasim ya yi mata, wanda suka zo da sunan Maiduguri. An yi shagali sosai, kowa ka gani cikin farin ciki, musamman Anti Rahila da Anti Gana, kamar su ne suka haifa Anisa saboda su ne kan gaba akan komai.
Yau ɗin an tashi ne da shirye-shiryen masu zuwa ɗaurin aure. Daga cikin gida kuma mata na ta shirye-shirye waɗanda za su raka Anisa Abuja, daga can kuma su miƙa ta Kaduna. Daga harabar gidan kuwa an share ko'ina, motocin ya Ali da na ya Sunusi waje aka mai da su. An ƙawata filin gidan da fararen kujeru. Cikin falonsu na baƙi da ke wajen cikin gidan shi ma an gyara shi tsaf, saboda a nan ne waliyan duka ɓangarorin za su shiga domin gudanar da ɗaurin aure. Gefe ɗaya kuma an baza tabarmi, abin dai sai wanda ya gani. Tun kafin ƙarfe 8 na safiya, tawagar ya Muktar suka raka shi zuwa filin jirgi, inda ya samu Abba Garba, Abba Kabiru, Hisham, Kasim Ango da aminin Haruna. Sai wasu mutane biyu daga cikin abokansa Abba Kabiru, wanda tun jiya suka iso gidan Hashim suka sauka, wanda tuni matarsa da Zubaida suna Katsina ana shan biki, su ma yau ne taron bikin nasu. Kasim kuwa tun ranar Alhamis ya baro Kaduna zuwa Katsina. Shi ma sai da Hashim ya yi masa darar mikiya a cikin gidansa, inda ya ƙara tarar da shi da wata mace a gidan. Abin ya ɓata masa rai sosai, ya dinga yi masa faɗa kuma ya matsa masa suka zo Katsina tare bayan ya yi masa rantsuwar ya bari. Ko da Bello da ya Muktar suka haɗu bayan sallar asuba, bai saki fuska ba, shi ma Bellon ɗauke kai yayi ya haɗe fuska, da Sani kaɗai suka gaisa. A gaban idanunsa ya Muktar ɗin ya fita zuwa filin jirgi, an sha uban babban riga. Su ma ƙarfe 9 na safe suka isa filin jirgi shi da Sani. Dukkaninsu sanye da manyan kaya. Sani yana sanye ne da wata farar shadda, riga da wando ɗinkin tazarce da hula zanna bukar. Sai Bello da ke sanye da wata gizna mai ruwan ƙasa, aikin jikin rigar brown color ne, haka rufaffen takalmin kafar sama brown color ne. Sai hular kansa zanna bukar mai sakar brown. Agogon da ke hannunsa na fata shi ma brown ne, fuskarsa tana fitar da wani annuri na musamman. Kallo ɗaya za ka yi masa ka fahimci lallai Bafulatani ne. Wani lokacin kuma sajensa sai ya rikidar da shi ya koma maka sak Balarabe. Suna filin jirgi kafin su tashi, 'yan ofis ɗin su Kasim suka yi wa Sani waya akan gashi sun tashi ta Kaduna, shi kuma ya ce su haɗa a can, gashi a filin jirgi ta nan zai tashi. Ba su ɗauki lokaci ba jirgin su ya lola sararin samaniya. Domin ɗaurin auren ƙarfe 11 na safe ne, bayan an sako daga masallaci kuma sai a yi walima. Ƙarfe 4 na yamma jirgin da ya Muktar ya yi booking na amarya da tawagarta zai tashi zuwa Abuja. Sai ya Muktar sun yi Borno babu daɗewa, domin waya kaɗai ya yi daga babbar headquarter ɗinsu na nan Maiduguri, aka zo da motocin alfarma aka ɗauke su zuwa cikin garin Borno. Sun yi so babu jimawa tawagar 'yan Kaduna suka iso, wato abokan Kasim da sauran 'yan uwa. Suna zazzaune a harabar gidan bayan an gama gaisawa, su ma ɓangaren siya Ali baƙi ne ta ko'ina ke ɓullowa, kama daga abokansu da abokan aikinsu da kuma tsofaffin abokan marigayi Bukar Bulama. Ango Kasim kuwa ya matsi ya ji an ce an shafa Fatiha, yadda bakinsa ya ƙi rufuwa lokaci ɗaya. Yana sanye ne cikin wata uban samfarar shadda, riga da wando da babban riga, shi ma aikin jikin kayan nasa baki ne duka. Abin da ke jikinsa ma baƙaƙe ne, kama daga hula, agogo da kuma takalmi. Kallon farko za ka yi masa ka fahimci shine angon, duba da yadda duka fararen haƙoransa ke waje. Zumuɗi yake ta yi, zai shiga cikin gida ya ga Anisa, abokansa na riƙe shi suna masa shaƙiyanci. Tun daren jiya bai bar Anisa ta wani rintsa ba, suna ta faman waya. Yau da safe ma tunda suka iso yake damunta da kira, har ta gaji ta daina amsa kiran, domin ita gaba ɗaya yau ɗin faɗuwar gaba ta tashi da shi, zuciyarta tsinkewa take yi, jikinta duk baya mata daɗi. Tana can bedroom ɗin ya Ali tana kwance kamar zazzaɓi ne ya rufe ta, su kuma su bi kaita suna tsakar gida ana ta hada-hadar abincin 'yan ɗaurin aure. Sa'an Rahila su suka tsaya akan komai ya kammala. Sun sauka a filin jirgin Maiduguri ƙarfe 10 na safe da wani abu. Daga nan shatar mota suka ɗauka zuwa cikin garin Borno. Bello yana ta faman duba agogo kada su makara a wurin ɗaurin auren. Sani kuwa ɗaya daga cikin abokan aikinsu ya kira ya tura musu adres ɗin gidan sa Nisa. Sun iso ƙofar gidan ƙarfe 11 saura minti 15. Ajiyar zuciya Bello ya sauke bayan sun sauka daga motar da suka hau daga airport. Sani ya sallame shi. Bello ƙofar gidan yake bi da kallo tare da harabar gidan, domin gate ɗin gidan yana wangale ne, ga mutane nan zazzaune, lokaci kawai ake jira. Bello bai taɓa zuwa Borno ba, wannan shine karansa na farko, wataƙila kuma zuwan nasa ba zai wa mutane da dama daɗi ba. Cikin harabar gidan suka shiga, Sani ne ya nufi wajen abokansu da ke tare da Kasim Ango suna gaggaisawa. Kallon kallo aka yi tsakanin Kasim da Bello, lokaci ɗaya kuma Kasim ya ji gabansa ya faɗi lokacin da ya ga Bellon, wanda bai san dalilin hakan ba. Shi ko Bello kallonsa yake yi kai tsaye cike da tsana, amma fuskarsa bata nuna ba, takowa yake cikin izzarsa zuwa gare su. Su kansu tsayawa suka yi suna kallon tsabar kyau da zati. Har ya ƙaraso gare su yana ba su hannu, da ido suke bin sa. Sai da ya zo kan Kasim sannan ya ɗauke hannunsa ya yi kamar bai gan shi ba. Kallonsa Sani yayi yana ɗan zungurarsa.
Amma Bello ya fuska, sai ma komawa da yi gefe ya fito da wayarsa, hankalinsa kwance yana latsawa, lokaci ɗaya kuma yana bin mutanen da ke harabar wajen da kallo. Cikin mamaki Kasim ya kalli Sani yana faɗin, "Sani, dama ka san Bello ne?" Ba tare da Sani ya ba maganar Kasim muhimmanci ba ya ce, "Eh, tare muka University of Ibadan, mun zauna ɗaki ɗaya da shi, abokina ne sosai, ashe ma ɗan uwanka ne. Na biya ta wajensa ne jiya yake ce min shi ma yau ɗin zai zo ɗaurin aure." Ajiyar zuciya Kasim ya sauke sannan ya ce, "Ok." Daga haka shi ma ya ɗauke kai, amma zahirin gaskiya jikinsa ya yi sanyi wanda bai san dalili ba. Sabba Kabiru da Siya Muktar suna daga cikin falon gidan wanda ke da ƙofa ta waje. Ba su san Bello ya zo ba. Ya Hali ne ya fito daga cikin gida yana saba babban rigarsa. Bello da ke latsa waya ya hango shi, da hanzari ya nufe shi domin sun taɓa haɗuwa sau biyu lokacin da ya zo har Abuja ya daki Anisa. Kuma ko ba haka ba, kana kallon sa ka ga Anisa, domin suna ɗiban kama. Yana isa kusa da shi ya bashi hannu yana masa sallama. Miƙa masa hannu ya Aliyai yana kallonsa cikin murmushi da mamaki yake faɗin, "Ah, wa nake gani kamar Muhammad Bello?" Cikin dariya Bello ya ce, "Ni ne ya Ali, ya gida?" Ya ce, "Lafiya lau, kamar kwanaki na ji Rahila tana faɗin baka ƙasar ko?" Bello ya gyaɗa kai yana faɗin, "Eh ya Ali, shekaran jiya na dawo ƙasar." Ya Ali na riƙe da hannunsa yake faɗin, "Masha Allah. Allah ya sawa abin da aka je nema albarka." Bello ya rankwafa yana faɗin, "Amin amin, na gode." Ya Ali ya ja hannunsa yana faɗin, "Shigo ciki, iyayen naka na ciki ai." Saurin tsayawa yana faɗin, "A'a ya Ali, kafin mu shiga ciki akwai wata magana da nake son ka bani dama mu shiga ciki a yi ta kafin a ɗaura aure." Jimiya Ali yana kallon sa ya ce, "Wace magana kenan Bello? Ina fata lafiya ko?" Kada kai Bello yana faɗin, "Lafiya ba lafiya ba. Idan ka bani izini yanzu zan kira wanda muka zo tare da shi sai mu shiga ciki." Ya Ali da maganar ta yi masa wani iri ya yi jum, sannan ya kaɗa kai ya ce, "To shikenan, babu damuwa." Ya faɗa lokaci ɗaya yana ɓoye tsoron da ya shiga ransa. Cikin hanzari Bello ya ciro wayarsa da ke aljihunsa ya kira Sani wanda ke wajen su Kasim suna shakiyancin suna abokai. Yana ganin kiran Bello ya yi sauran matsawa gefe ya ɗaga kiran. Cikin muryar Bello mai cike da ƙarfin gwiwa ya ce, "Sani, juyo bayanka." Da sauri ya juya suka haɗa ido da Bello. Bai masa magana ba illa alamar ya taho da ya masa. Yanke kiran Sani yayi ya nufi Bello, ashe duk Kasim na kula da su, haka kurum ya ji jikinsa bai bashi ba. Yana ganin sanda Sani ya ƙarasa kusa da ya Ali suka gaisa, sannan suka juya suka nufi cikin falon da sa Abba Kabiru suke, kuma gashi sauran mintuna ɗaura auren. Ya gane ya Ali yayan Anisa ne, domin bayan isowarsu ya Muktar ya kai shi wajen ya Ali da ya Sunusun ya gaishe su. Ganin zuciyar shi bata bashi ba ne yasa ya ce wa abokin shi Haruna yana zuwa. Cikin sassarfa ya bi bayan su, lokaci ɗaya yana jin faduwar gaba. Suna shiga falon shi ma ya biyo bayan su. Bello da ke bayan ya Ali ya bayyana tsakiyar falon daidai lokacin da ya Muktar ya dago suka hada ido huɗu da shi. Ware ido yayi yana kallon sa, lokaci ɗaya gabansa na faɗuwa. Ganin Bello haka ma sa Abba Kabiru suka wani razana da ganinsa. Haka kurum suka ji zuwan Bello wajen ba alkhairi ba ne. Abin da ya ba su mamaki shine yaron da aka ce baya ƙasar ya suka gan shi a nan wajen. Ya Muktar bai samu zarafin magana ba, ya Ali ya ce, "Ga Bello nan ya zo, amma ya roƙe ni da kafin a ɗaura aure akwai maganar da zai gabatar." Ya faɗa yana kallon ya Sunusi wanda ke zaune kusa da limamin masallacin da ke kusa da su, wanda shine zai karɓi ɗaurin auren Anisa. Ya Sunusi ya yi jim yana kallon Bello, ya ɗauke kai fuskar sa baba Nuri ya ce, "Ok, bismillah, muna sauraron sa." Jin haka yasa ya Muktar saurin miƙewa kamar iska sai ga shi a gaban Bello, ya saka hannu cikin zafin nama da ɓacin rai ya kama jansa yana tura shi waje, lokaci ɗaya yana faɗin, "Get out." Bello shi ma ya cije cike da taurin zuciya yana kallonsa sannan ya ce, "Akan me zan fita? Ba ka san na faɗi gaskiya? Ba ka tunanin hakan da za a yi zalunci ne?" Shi ma cike da fushi yake faɗin hakan. Kasim da ke tsaye tuni ya ji ya fara zufa. Haka ma 'yan falon da hanzari kowa ya miƙe, ya Sunusi ne da ya Ali suka taho da sauri suna faɗin, "Asha, subhanallah, Muktar, lafiya kuwa?" Amma ko sauraron su bai yi ba. Ƙara damƙe wuyan Bello yayi yana faɗin, "Na ce ka fita ko? Wallahi idan ka sake ka faɗi wata banzar magana a nan wacce ta lalata auren nan sai na harbi kwakwalwarka da bindiga." Ya faɗa yana huce, idanuwansa sun juye, daga gani baya cikin hayyacinsa. Sabba Kabiru suka zaro ido suna kallon ikon Allah. Sani ma da ke gefe jikinsa ne ya fara rawa. Kalli fa yadda ya Muktar ya shaƙe Bello ƙaninsa. To ina ga shi da ba su haɗa komai ba, ƙila ma sai ya kusan kashe shi. Zufa ce ta karyo masa yana kallon Kasim da ke jefansa da wani mugun kallo. Bello jijiyoyin kansa suka miƙe ruɗu-ruɗu, idanuwansa suka canja launi, cikin harzuka da fushi ya daddage ya hankaɗe ya Muktar, ya yi baya.
Ya tsaya da kafafunsa domin shi ma akwai ƙarfi. Gyara wuyan rigarsa ya yi, sannan ya ce, "Sai dai ka kashe ni ya Muktar, amma wallahi sai na faɗi gaskiya. Ba zan yarda a yi wannan auren cikin duhu ba. Ya kamata ka dawo cikin hayyacinka. Kana kumfar baki akan waɗanda ba su ɗauke ka da kima ba. Da sun so da tuni yanzu ba ma numfashi a doron ƙasa, kuma su ne suka yi sanadiyar saka mu cikin maraici, suka cinye mana dukkan dukiyarmu, suka maida mu bayan su, suka tona mana asiri, amma daga ƙarshe su ne kake wani haƙilan ƙoƙarin son ka ga asirin su ya rufu, bayan mu sun taru sun tona mana nama asirin. Shame of you ya Muktar, wallahi baka kishin Abbi da Ummina, baka kishin su kwata-kwata, baka jin ɗacin mutuwarsa a ranka kamar yadda nake ji a cikin ƙirjina, baka kwana da baƙin cikin kashe maka iyaye da suka yi. Wallahi ko yau sabbi suka dawo gidan duniya ba za su yi alfahari da kai ba." Ya faɗa cikin wani yanayi, lokaci ɗaya jikinsa na tsawa kamar ya saki kuka. Mai sauraro, bari mu dakata a nan, sai ka biyo mu a shiri na gaba.
Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood ta YouTube.